Murmushin fuskar ɗan wasa Kylian Mbappe, farin cikin wasu Madridistas ɗin ba du gaba ɗaya ba. Kamar yadda nake ji ana ta faɗa a teburin faɗi ra'ayinka, ba mamaki falsafar 'yan adawa ce ko kuma suka fito da sabuwar ajanda zuwa Madridistas domin tashin hankali. Real Madrid ta kasu kashi-kashi, akwai ta Mbappe, Arbeloa da kuma Vinicius. Takaddamar da ta faru tsakanin mai horaswa da ɗan wasa Kylian Mbappe a kafafen sada zumunta abin na ta yawo. Kalaman ɗan wasa Kylian Mbappe sun kasance abin juyawa, wasu sai su alakanta hakan da cewa daman fa Mbappe mai girman kai ne. Wasu kuma za su iya fuskantar kalamansa idan muka yi duba da lokacin da aka canja shi, ihu ake amma Mbappe murmushi yake. Farin cikin wannan fuskar shi magoya baya suka so sun samu tun daga farkon kaka zuwa ƙarshen kakar da zai kasance sun tsira da manyan kofuna. UEFA Champions League shine babban mafarkinsu. Apollo 16 suke ta cewa mafarkinsu shine ya kasance sun ba Mbappe UEFA Champions League. Sai su fito su ce duk wani ɗan wasan da yake mafarkin lashe Champions League to Real Madrid. Daga nan Mbappe ba mamaki idan ya taka rawar ku zo mu gani a gasar cin kofin duniya, sai ka gansa cikin 'yan top idan an zo lissafin kyautar Ballon d'Or. Amma lissafi ya ruguje daga lissafin 'yan takakaran da ya kasance ana haɗa su da wannan kyautar zuwa yanzu lissafin ya canja. Ousmane Dembele shine kan gaba domin ya je wasan ƙarshe na UEFA Champions League. A can Faransa idan an tafi gasar World Cup ba mamaki ka iya yin wani abin. Mu dawo kan batu akan 'yan hala. Menene matsalar ku da Kylian Mbappe? Menene matsalar Mbappe da Real Madrid? Menene matsalar Arbeloa da Mbappe? Kace nace tsakanin Florentino Perez da 'yan adawa. Ya lissafin zaɓen cikin gida? Ina makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Wane ne yake fitar sirrikan da ake cewa ana fitarwa? Wani ɗan wasa ne zai bar Real Madrid? Ya batun tayin da aka turo na Federico Valverde daga Manchester City, wasu sun alakanta shi ma da Arsenal. Shin Real Madrid za su sai da shi? Jaridar Darius ta ce tun kwanakin baya an miƙo wannan tayin, amma ana kallon sa a mafi wuya wa Real Madrid Federico Valverde ya barta. Ina makomar Dani Carvajal ƙarshen kariyar Spaniya? Idan ya kasance babu shi a World Cup, to ya Madrid zuwa ƙarshen kaka zai ban kwana ko kuma yana na ƙungiyar? Ina lissafin Vinicius Junior a Brazilians? Mai horaswa Carlo Ancelotti da nashi lissafin. Ina batun da Ancelotti ya akan Real Madrid wajen samar da sauyi? Shin Baba Perez zai bijiro da sabuwar falsafar da za ta taimaka ƙungiyar? Kalamansa suna nuni da cewa ni ne wanda na kawo Zidane, Figo da kuma Ronaldo ɗin Lukuti. Kuma a lokaci na ne na sake kawo Cristiano Ronaldo babban dodo. Babban dodon ni na ƙara, kada wani ya ce Perez ya faɗa. A'a, sannan ya haɗa da su ɗan wasa Kroos, Luka Modric wannan ƙerar, har da Ozil a cikin lissafin. Ni ne na je gida na samu ɗan wasa Benzema na kawo shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Babu wanda ya sai ja da wannan, amma fusatattun kalaman da suke fitowa daga bakin Baba Perez na nuni da cewa ya fi jin raɗaɗin abin da yake faruwa na cikin gida akan abin da yake fuskanta daga 'yan adawa. Daman ya kasance tun kwanaki ko kuma in ce tun shekaru ƙorafin Real Madrid yana alakantuwa da Barcelona domin ita ce babban abokiyar hamayyarsu. To ai daman su biyu su suka yi dominating La Liga. Kun ga kenan ƙorafin zai kasance tsakanin su biyu ne. Ka taɓa ji yiwa an ce Real Betis da Real Madrid president ɗinsu na faɗa? A'a, sai dai Joan Laporta da Florentino Perez, haka batun yake idan ma an zo zaɓen. To yanzu an fara fito da 'yan takarkarin da ake tunanin za su maye gurbinsa idan an kaɗa ƙuri'ar da ya ce a fito a kara da ni, duk wanda yake ji ya isa kuma yana ganin ya kai. Ya yarda da kanshi ne domin ya kasance ya yi abubuwan da duniya za ta kalla, kuma ba a taɓa yin president na ƙungiyar ƙwallon kafa kamar shi ba. Babu wanda ya sai ja da wannan cikin ƙarnin shekarun da ya jagoranci Real Madrid tun daga 2000s. Bayan faɗuwarsa ya sake dawa a karo na biyu, ya ƙara haɗa Galacticos a Real Madrid, kuma ya samu damar ɗaukar manyan kofuna, ya samu damar kasancewa president na farko wanda yake da yawan kofuna sama da kowane president. Idan aka ɗauko lissafin shekara 10 ma a UEFA Champions League ya zama shakundum. Dole ya alfahari da ji da kansa ganin cewa babu wanda zai iya kada shi. Amma 'yan jarida ba suna nan sun fara haɗa surkullen kafafen sada zumunta da teburin faɗa ra'ayin da zai kawo hargitsi cikin wannan zaɓen. Wai cewa suke ɗaya daga cikin 'yan takarar an gano Ramos, Joselu da an su legend ɗin Real Madrid har da Casillas mai tsaron gida, wai sun je sun kai masa ziyara sun taya shi murnar happy birthday lokacin da yake bikin murnar ƙarin shekara wa ɗaya daga cikin 'yan takarar mai alaƙa su da shi. Ya kasance ɗan Madrid dan legend sun je, sai ku alakanta hakan da ana shirin kada Baba Perez ne? A'a, ni dai ban faɗa ba, haka kalaman 'yan jarida suke nunawa. Duka ne makomar Real Madrid a wannan kakar shine babban hargitsi, a fara samun daidaiton da za a saita ƙungiyar zuwa babban mataki. Amma ina da wani sako, ku tsaya ku saurara. Sakona daga Alhaji Uwaisu, ciyaman na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ke Nijar, mutanen Agadez, Zinder da dai sauran yankin nasu. Sakon shine zuwa duk wani magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ke faɗin duniya, ya sani cewa kowace rayuwa tana da irin ƙalubale, sannan kowane ƙalubale yana iya zuwa da darasi da kuma ƙarin hasken da zai nuna ma yadda za ka yaƙi gaba domin samun nasara.
Mun faɗi a wannan kakar. Kakar da ta gabata ma waccan ita ma babu daɗi, mun ƙare da FIFA Intercontinental Cup, sai kuma Euro Cup, Super Cup daga mafarin lissafi. Wannan quadruples ne, ko sarƙa ɗaya bamu gani a wuyanmu ba. Mun ji babu daɗi, abin ya taɓa ranmu. Amma ina so magoya bayan Real Madrid su sani za mu dawo cikin ƙarfi da karsashi, yayin da za mu dawo babban matsayinmu na kasancewa jagorori a yankin Turai. Mu ne muke da champion 15. Za su ce muku muna alfahari ne da tarihi. To ai alfahari da tarihi ma sai ka kafa tarihin zaka yi. Hakan ya sa mu muka riƙe tarihin mu domin mu mun kasance 'yan asalin Madridistas. Zuciyarmu ta ji babu daɗi da irin abubuwan da suke faruwa na cikin gida, kace na ce da gingimu tsakanin 'yan wasa da masu horaswa da wasu mahukuntan. Amma duk wannan ƙalubale ne wanda nan gaba idan muka juya sai dai mu tuna, sai mu ga irin nasarorin da zai bujiro mana nan gaba. Tabbas mun faɗi, amma faɗo mu ba ta nufin mun rasa. Za mu fito mu sake nema, kuma muna da ƙwarin gwiwa za mu samu. Mun kasance sarakunan Turai, mun kasance ƙungiya mafi kyawu a ƙarni na 21. Mun kasance ƙungiya mai tarihi, ƙungiya mai dubbunan magoya baya. Muna da zaratan 'yan wasan da duniya ke kalla. To amma 'yan wasan sun kasance cikin yanayi mara kyau wanda ya sa ƙungiyar mu ta samu nakasu. Ku sani babu wata ƙungiya za ta ɗaga mana ɗan yatsa ba tare da mun karya shi ba. Muna da ƙwarin gwiwar dawa da ƙarfinmu da doke duk wani abokin hamayyarmu na cikin gida da kuma na ƙetare, domin ci gaba da jagoranci a gida da kuma ƙetaren, ya kasance mun tabbatar da sarautar mu ta matsayinmu na sarakunan yankin Turai. Wannan zai kasance sako zuwa Madridistas. San mu daina faɗa da juna, mu daina ajiye saƙonni a akwatin ajiye saƙo, comment section kenan, wa kowane content creator. Zagi, cin mutunci ko zagin juna, faɗa da juna, faɗin kalaman da ba su dace ba, san ba namu ba ne ba. Mu kasance masu ɗa'a, mu kasance masu nuna kyakkyawan hali a ko'ina, ko da ya kasance a comment section ɗin abokan adawa ne. Mu yi amfani da kalamai masu tsauri wanda su tausa musu zuciyarsu, wanda babu zagi ko cin mutunci ciki. Mu buga tamburan adawa, mu buga gangunan da zai kasance mun firgita su, mu nuna musu cewa mu ne Madridistas. Idan mun tashi dawowa a kaka mai zuwa, mu dawo cikin firgicin da za su fara tunani ina makomarsu za ta kai a sabuwar kaka. Ba ma buƙatar mu yi zagi, ba ma buƙatar mu yi faɗa, ba ma buƙatar mu yi cin mutunci. Mu kasance masu girmama juna ko da ya kasance ba ƙungiyar mu ɗaya ba. A yi adawa ba da gaba ba. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa duk wani magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Daga Alhaji Uwaisu, ciyaman na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke Nijar. Daga ƙarshe kuma ya ce yana miƙa saƙon gaisuwa, jinjina da godiya ta musamman ga duk wani magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke faɗin duniya. Mu mun kasance cikakkun Madridistas, mu ne Los Vikingos na gaske. Kuma mu mun kasance Los Blancos. Madrid jin mu ce, Madrid abin alfaharin mu ce, Madrid abin kallon mu ce, Madrid ƙungiyar da muke so ce kuma muka taso muke so, kuma ƙungiyar da ta bamu farin ciki ce kuma muke farin ciki da kasancewa a cikinta. Mu cikakkun magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne, kuma muna alfahari da kasancewa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ko'ina. Ba kalaman Jimsonsa ba ne ba, kalaman Alhaji Uwaisu ne zuwa ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Bisalam.